Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 31 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce Elon Musk zai taimaka wajen gano zamba da almubazaranci na biliyoyin daloli da ke gudana a ma'aikatan gwamnatin ƙasar. Dubban Falasɗinawa sun fara koma arewacin Gaza bayan da sojojin Isra'ila suka janye daga hanyar da ta raba zirin gida biyu. Hukumomi a ƙasar Libya sun ce sun gano aƙalla gawawwakin 'yanci rani guda 28 a wani ƙaton kabari a yankin kudu maso gabashin ƙasar. A filinmu na lafiya zinariya kuma za mu ji wata matsalar da mata masu juna biyu ke fama da ita a lokacin goyon ciki da kuma haihuwa.
Yanda ya kamata ita mabiyan nan tana zuwa bayan jariri, amma a placenta previa akwai matsala inda ita wannan mabiya tana zuwa kafin jariri.
To muna kuma ɗauke da labarin wanda ya ƙi ji a ci gaba da kawo muku labaran da suka taka rawar gani a gasar hikayata ta BBC, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce Elon Musk, wanda ke sa ido kan inganta ayyukan ma'aikatan gwamnatin Amurka, zai taimaka wajen gano zamba da almubazaranci na biliyoyin daloli. Mr. Trump da ya ce attajirin ya riga ya binciki hukumar raya ƙasashe ta USAID, kuma yanzu zai karkata akalarsa zuwa ma'aikatar ilimi da kuma ɓangaren tsaro.
I'm going to tell him very soon to go check the Department of Education.
Ya ce zan faɗa masa nan ba da jimawa ba ya binciki ma'aikatar ilimi, irin abin da zai gano kenan. Daga nan kuma sai mu je ɓangaren soji, na san nan ma za mu gano biliyoyin daloli. Abin da ya sa mutane suka zaɓe ni kenan. Dubban Falasɗinawa sun fara komawa arewacin Gaza bayan da sojojin Isra'ila suka janye daga wata hanya mai muhimmanci wadda ta raba yankin gida biyu. Ana iya ganin dogayen layukan ababen hawa a kan sun ci gaba da nuna turjiya duk kuwa da ɓarnar da Isra'ila ta yi masu. Wata Bafalastiniya kenan ke cewa mun yi haƙuri da lugudan rokoki da munanan hare-hare, sun hana mu abinci da ruwan sha, amma ba su hana mu shakar iska ba. Ficewar sojojin Isra'ila daga mashigar Netzarim dai na cikin sharuɗan yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a watan jiya. Ma'aikatar lafiya ta yankin Falasɗinawa ta ce sojojin Isra'ila sun kashe wasu mata biyu a gabar yamma da kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye. An ce ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa dai na ɗauke da cikin wata 8. Mazauna yankin sun ce sojojin Isra'ila sun hana ma'aikatan jinya su kai ga matar da ɗan cikinta wanda shi ma ya rasu. Ma'aikatar lafiyar ta ce an kashe mace ta biyu ne a lokacin da sojojin Isra'ila suka yi amfani da bama-bamai wajen shiga gidanta. Rundunar sojin Isra'ila dai ta ce tana gudanar da bincike kan lamarin. Labaran na zuwa muku daidai daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomin ƙasar Libya sun ce sun gano akalla gawaki 28 a wani ƙaton kabari na bai ɗaya a kusa da birnin Kufra da ke yankin kudu maso gabashin ƙasar. Rahotanni dai sun ce an kuɓutar da wasu 'yan cirani guda 78 daga wata cibiyar da ake tsare da su, yayin da da dama suka bayar da rahoton cewa waɗanda suka yi safararsu sun azabtar da su.
Images shared online show police and volunteers digging in the sand.
Wakilin BBC ya ce hotuna da aka wallafa a shafukan intanet sun nuna yadda 'yan sanda da masu aikin sa kai suke haƙo gawawwaki daga cikin ƙasa suna kuma sanya su a cikin baƙaƙen buhuna. A makon da ya gabata ma an gano gawawwakin wasu mutum 19 a wata gona da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar. To yanzu kuma sai mu je ɓangaren wasanni, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta yi waje daga gasar FA Cup na Ingila, inda a wani lamari da ya baiwa masu bibiyar wasan ƙwallon ƙafa mamaki, inda ta sha kashi a hannun Plymouth Argyle da ci ɗaya mai ban haushi. Kungiyar da take ta ɗaya a teburin gasar Premier League ta bana ta kasa kai labari ne a wasan da ta buga da ƙungiyar da take ta ƙarshe a teburin gasar Championship. Sakamako yana nufin Liverpool ta yi ƙasa a gwiwa a yunkurinta na lashe gasa har huɗu a kakar wasan bana. Wannan dai shine karo na farko da Plymouth Argyle za ta yi nasara akan Liverpool tun shekarar 1956. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai mu ji ga filinmu na lafiya zinariya tare da Habiba Adamu.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka. Habiba Adam ke muku barka da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Shirin na yau zai tattauna ne kan batun mabiyiya da matsalar rashin zamanta yadda ya dace a mahaifar mace mai juna biyu. Mabiyiya wata aba ce mai kamar jaka mai faɗi da ke girma a jikin mahaifa, tana kuma cunkushe ne da jijiyoyin jini. Waɗannan jijiyoyi masu kama da rassan bishiya suna kuma haɗe ne da cibiyar jariri wadda take kama da hanji. Masana a fannin kiwon lafiya sun bayyana cewa mabiyiya na da matuƙar muhimmanci wajen girman ɗan tayi a ciki har zuwa lokacin haihuwarsa. To sai dai idan ta zauna a kan bakin mahaifa, wanda a likitance ake kira placenta previa, kan kasance babbar barazana ga ran uwa da abin da take ɗauke da shi. Wata makala wadda aka wallafa a shafin intanet na National Library of Medicine mallakar gwamnatin Amurka a watan Yuni shekarar 2023 ta bayyana cewa kwan da aka kyankyashe na buƙatar wuri mai iskar oxygen da sinadarin collagen da zai zauna a mahaifa, lamarin da ke samar da mabiyiya da kuma ɗan tayi. Inda ta ƙara da cewa zaman mabiyiya a wurin da bai dace ba a bakin mahaifa kan shafi har ya zuwa kashi 2% na juna biyun da ake samu a watanni 3 na ƙarshen goyon ciki. Wannan matsala ta kuma ci gaba da kasancewa dalili na biyu da ke sanyawa a yi wa mata masu ciki fiɗa ko tiyatar haihuwa. Makalar ta ƙara da cewa kusan kashi 90 cikin 100 na mabiyar da aka gani tana kwance a ƙasan mahaifa na sauya wuri idan aka shiga watanni 3 na ƙarshen goyon cikin. Sai dai ta yi ƙarin haske da cewa mabiyar ba tashi kacokan take yi ba idan za ta sauya wurin, sai dai takan ƙara girma ne ta ɓangaren da ta fi samun jini sosai, ta yadda ɓangaren da baya samun jini sosai zai koma daga ƙasa kuma ya motse. Haka zalika mabiyar za ta iya sauya wuri ta hanyar girma ta ɓangaren da ke ƙasa, ta yadda ƙarshenta zai ƙara nisa da bakin mahaifa. Makalar ta ƙara da cewa akwai ƙarin yiwuwar mutuwar jariri ko nakasassa saboda haihuwarsa lokaci bai yi ba, sakamakon matsalar zaman mabiyiya inda bai dace ba a mahaifa. Inda jaririn da ke ciki zai iya fuskantar haihuwa da wuri da matsalar rashin nauyi da ƙarin hatsarin samun matsalar numfashi da sauransu. To na zanta da wata ƙwararriyar likitar mata a Abuja, babban birnin Najeriya, wadda ta fara da gabatar da kanta kamar haka.
Sunana Rabi'a Mahmud, ina aiki a National Hospital kuma ni ƙwararriyar likita ce ta fannin mata.
Likita, wani ƙarin bayani zaki ma akan watan yadda mabiya ta kan zo wani lokaci ba daidai ba, wanda ake kiran shi placenta previa a turanci?
Shi dai wannan placenta previa da ake kiran shi a turance wani yanayi ne da inda idan mace tana da ciki, yawanci ita mabiya da ake magana tana zuwa kafin jariri a bakin mahaifa. Yanda ya kamata ita mabiyan nan tana zuwa bayan jariri, amma a placenta previa akwai matsala inda ita wannan mabiya tana zuwa kafin jariri, to shine inda abin yake da matsala.
To wani ƙarin bayani zaki man game da amfani ita mabiya?
Okay. Ita mabiya, ita placenta, ita ce wadda take bawa baby abinci. Ita take ɗauke datti daga cikin baby, so dole sai tana nan tana da lafiya take taimakawa shi jaririn har ya girma har ya kai lokacin da ya kamata a haife shi. Amma in akwai placenta previa, yawanci abin da yake faruwa shine tana zuwa kafin baby din a bakin mahaifa.
Wannan yanayi yakan faru ne tun daga samun ciki ko kuwa?
A'a, ba tun daga samun ciki ba. Wannan yanayi yana faruwa sai bayan ciki ya yi wata 7, wato bayan makonni 28 shine lokacin da za a ce cewa mace lokacin cikin ya girma. To wannan lokacin kuma a lokacin ya kamata a ce ita mabiyan nan ta ɗauki inda ya kamata ta zauna. Yawanci dama ai za ta iya zama a ko'ina a farko-farkon ciki, amma bayan wannan makonni 28 ɗin ya kamata a ce ta ɗauki inda ya kamata ta zauna. So idan ta zo kuma ta zo ta zama ta yi tsaya a ƙasan nan, ta yi persistent kenan a ƙasan wurin bakin mahaifa, to shine ake kiran shi placenta previa.
Nau'in placenta previa ɗin nan shi kaɗai ne ko kuwa kamar kashi nawa ya kasu?
Yawwa, so akwai kala-kala, akwai wanda muke cewa irin type 1, type 2, type 3 da type 4 placenta previa. So yawanci abin da ake nufi, abin da yasa ake kakkasa ta ɗin nan, yanda ta zo wurin bakin mahaifan. Akwai wanda za ta zo kusa da bakin mahaifan amma bata hau kan bakin mahaifan ba, shine ake kiran shi type 1. Akwai wanda za ta zo ta ɗan hau kan bakin mahaifan, amma by the time mace tana naƙuda bakin mahaifan ya buɗe sai ta matsa.
Fa kashi na uku fa?
Ok, shi ma a type 3 shi ma tana rufewa, amma idan aka zo mutum tana naƙuda za ta ɗan buɗe, ta ɗan bar space haka. Akwai kuma wanda gaba ɗaya za ta zo ta rufe bakin mahaifan, wanda ko mace tana naƙuda ta kai kusa da haihuwa, gaba ɗaya za ta rufe bakin gurin. Ko menene yake faruwa, ta kai naƙuda ya kamata a ce baby zai iya fitowa, ba za ta matsa ba, za ta rufe bakin gaba ɗaya. Shine type 4, kuma ita ce take da babban matsala, saboda idan mutum ya fara zubar da jini daga wannan za a iya rasa ko jaririn ko hamma da ita mai jego.
To shin likita, wannan yanayi akwai wasu alamomi da mai ciki za ta iya ganewa cewa tana da wannan matsala ko a'a sai har an je asibiti?
To yawanci mutane masu irin wannan matsala wani lokaci kwata-kwata ma haka ba su da wani matsala. Wani lokaci sai an je kawai da ɗau hoton ciki, tunga tana da juna biyu za a yi hoton ciki kawai sai a ga placenta, a'a ya kamata a ce tana sama mabiya ko tana sama ko tana gefe, sai a ga ta ita nata yana ƙasa. So wannan shine. Amma wasu kuma za su iya zuwa sai ki gani cewa idan suna da ciki, lokacin da cikin ya wata 3 haka, sai ki ga sun dan zubar da jini kaɗan. To wannan sai su ɗauka irin a wasu ma ba su sani ba, a kawai sai a ce to ai wannan cikin kamar tana son ta yi ɓari ne. Shine muke kiran shi warning bleeding, kamar wata 3 kenan. So idan ya ɗan yi na gargaɗin nan shikenan, sai kiga kuma jini ya tsaya ta daina. To by the time kuma aka ci gaba ana ta binta ana ta binta, sai kiga kuma ya kai lokacin da idan aka zo a wannan wata 7 ɗin, mako 28, idan aka yi scanning sai kuma a ga still mabiyan tana nan ƙasa. So wannan shine.
Shin likita, me ke janyo wannan yanayi?
Da yawanci shi wannan placenta previa ɗin ba za ki ce ga abin da yake jawo shi ba, sai dai yana da abubuwan da za a iya cewa idan mutum yana da irin wannan lallai zai iya samun shi. To kuma irin waɗannan risk factor ɗin shine idan mutum ya taɓa yin shi da a cikin shi ko na farko ko na biyu, chances da zai iya ƙara faruwa a cikin shi na gaba yana nan. Shi ake kira major risk factor. Another one shine idan an taɓa yi wa mutum aiki a ciki, kamar an taɓa mai CS ko kuma an taɓa mai aiki ko an cire ƙaba a ciki, to kin ga an ɗan yanka cikin wannan shi mahaifan, to wannan wani zai iya janyo placenta previa. Mata da suke sun haifa da yawa da yawa, shi ma zai iya zuwa, because duk inda placenta take, ita mabiya idan ta zo za ta samu guri ta tsaya, tana neman guri da is fresh, sabon guri, ba ta je inda akwai jaga-jaga jaga ba. So shi yasa za ta iya zuwa ƙasa idan nan ne ta ga yafi mata zama fresh. Wani abun kuma da zai iya faruwa shine idan mutum yana ɗauke da kamar 'ya'ya biyu tagwaye, to shi ma saboda yawanci masu tagwaye zaki ga ita mabiya katuwa ce, so duk inda ta samu guri ita ma za ta iya zuwa ta je ta wannan. Sannan kuma idan mutum yana shan taba shi ma zai iya faruwa. Sannan other things dai kamar idan mutum yana da ya girma, shekaru sun ja, shi ma zai iya zama another risk factor.
To shin likita, kowace mace ce ke iya fuskantar wannan ko kuwa a'a?
Eh, a kowace mace za ta iya fuskanta. Ba wai sai a ce wai ko ke dan fara ce ko baka ba, a'a, idan dai ke mace ce kuma kina da ciki, kuma in addition kina da irin waɗannan abubuwan da na faɗa, wato risk factors, alamomin da za su iya taimaka ita placenta ta zama it's low, to shi ma zai iya faruwa ta samu.
Koya girman wannan matsala take a musamman kamar a ce a Afirka da kuma Najeriya nan inda kike aiki?
Ai wannan babban matsala ne, because ita wannan placenta previa shi muke kiran shi a turanci wani antepartum hemorrhage kenan, zubar da jini kafin haihuwa. Shi yana cikin babban matsala because yana cikin manya-manyan rukunan da suke jawo mutuwan mace mai ciki. Shine muke kiran shi maternal mortality. So idan kana da irin wannan, ai dole kin ga kan babban tashin hankali ne. So most important thing shine a gano shi. Yanda aka yi idan mace tana da shi a gano shi, sannan idan aka gano shi dole, saboda in mutum yana da shi haihuwa sai dai a yi tiyata.
So kin ga idan aka gano, sannan a tura mutum inda ta san za a iya kula da ita, sannan a yi mata aikin da za a fitar da baby da ita lafiya lau.
Watan kowanne irin nau'i ko kashi na wannan mabiya ɗin cikin huɗu da kika lissafa, kowanne ne duka in mace ta samu da shi duka ne ake yin aiki?
A'a, to akwai, tun ga nace akwai type 1, type 2, type 3 da type 4. Da na farko da na biyu, su waɗannan idan har mutum ya zo aka duba shi aka tabbatar cewa su biyu na ne, wannan za a iya barinta ta haihu da kanta. Amma type 3 da 4 wannan automatically.